نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin kyautarsa da rahamarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Juma'a 30 ga watan Muharram, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 25 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki a yau ma ya ni'imta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mu wannan gari albarka, ya ƙara masa kariya da aminci, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman wannan gari. Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala za mu ɗora cikin darasi da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma. Makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 127 cikin Suratul An'am. Yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 128, wanda zai zamo shine darasi na 36 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ka ambata wa al'ummanka labarin ranar da za a tara su bayi gaba ɗaya. Idan aka tara bayi gaba ɗaya, Allah ta'ala zai ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istakthartum min al-insi, haƙiƙa ku kun samu mabiya da yawa daga cikin mutane. Wa qala awliya'uhum min al-ins, waɗanda suka zama majibintansu cikin mutane sai su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Allah lalle mu mun ji daɗi sashinmu daga sashi, wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana, har ka kai mu matakinmu matsayarmu wanda ka sanya mana. Qala an-naru mathwaakum khalidina fiha, Allah ta'ala ya ce sai a ce da su wuta ita ce makomarku kuna masu dawwama a ciki, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Allah Ubangijinka gwani ne kuma masani ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'da, Allah ya ce haka nan muke jibinta sashin azzalumai ga sashi, muke ɗora sashin kuma azzalumai ɗin ga sashi, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa a rayuwarsu. Malam Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama, Ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana faɗin cewa wa yawma yahshuruhum jami'a, ka ambata wa al'umman ka ranar da za a tara halittu gaba ɗaya, jami'at thaqalaini, ana nufin waɗannan jinsi guda biyu, athaqalaini wanda aka ɗaura musu nauyin shari'a, su ne mutane da aljanu. Man dalla minhum wa man adalla ghayrahu, wanda ya ɓata daga cikinsu da kuma wanda ya ɓatar da waninsa. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya faɗa musu mubikhan lil jinni, domin kunyatarwa da walaƙantarwa ga su aljanin, alladhina adallu insa, wanda suka ɓatar da waɗansu ɓangare na mutane, wa zayyanu lahum sharra, suka ƙawata musu sharri, wa azzuhum ila al ma'asi, sannan suka riƙa angiza su zuwa ga aikata sabo. Su ce da su ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al ins, Allah ta'ala zai ce da su ya ku al'umman aljanu, haƙiƙa kun yawaita ɓatarwa da al'umma masu yawa daga cikin mutane, ai min idlalihim, kun yawaita sosai cikin ɓatar da su, wa saddihim an sabilillah, da kuma raba su da hanyar Allah. Fa kaifa aqadamtum ala maharimi, don me kuka yi wannan ƙarfin hali wajen tunkaran abin da na haramta, wata jarra'atun ala ma'anati rusuli, sannan kuka yi ƙarfin hali, kuka yi jara'a akan nuna taurin kai wa manzannina, wa qumtum muharibina lillah, kuka tsayu kuna masu yaƙi da Allah, sa'ina fi saddi ibadihi, fi saddi ibadillahi an sabilihi ila sabilil jahim, kuka riƙa kai kawo wajen ganin kun kawar da mutane daga bayin Allah, daga hanyar Allah zuwa ga hanya na shiga wutan jahima. Wannan yana daga cikin abin da zai faru a filin alkiyama, don a yi tonon silili dangane da wata mu'amalan da aka riƙa yi tsakanin mutane da aljanu a gidan duniya. Duk inda ka ga ana aikin saɓon Allah, musamman saɓon Allah da ya kai ga shirka, ya fitar da mutum daga musulunci, to in ka bibiyi asalin tushen abin, ƙawatawa ne na shaiɗan. Wasiya ne, huɗuba ce ta shaiɗanu suka ɗora mutane akan wannan abin, suka aikata sai suka rabu da addininsu. Shi yasa idan aka ce za a auna, za a yi ƙididdigan yawan mutanen da aljanu ne suka yi sanadiyyan ɓatansu da yawan aljanun da mutane ne suka yi sanadiyyan ɓatansu, to mutanen da suka ɓata a sanadiyyan aljanu kenan, aljanu suka yi sanadiyya suka mai da su arna mushrikai, sun fi yawa, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana. Saboda shaiɗani ne zai ƙawata wa mutum, kana zaune lafiya ƙalau, amma shaiɗan sai zo ya riƙa ƙawata maka cewa ai rashin ci gabanka wane ne ya jawo maka, ya riƙa saka maka wannan abin a zuciya. Daga nan ɗayan biyu, ko a ƙashin kanka ka kimtsa mummunan abu da za ka yi martani gare shi tare da baka da wani zahiri, baka da tabbas, baka da haƙiƙani akan abun, ko kuma a'a sai ya ƙawata maka zuwa wajen wani malamin tsubbu mushriki, ka je wajensa domin ya shiga tsakaninka da wannan. Haka nan yake faruwa akan abin da ya shafi neman mulki ko sarauta, haka yake faruwa akan neman kuɗi, haka yake faruwa akan mutumin da ya samu mulki ko sarauta ɗin kuma yana neman tabbatuwan abin kar ya rabu da shi. Duka haka shaiɗanu suke zuwa suke ƙawata wa mutane. To haka nan ma ga mutumin da yake ganin in ya kirayi Allah, Allah ya masa nisa, ba zai ji kiransa ba, sai ya sanya wasiɗa tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ma ba wani ba ne ya kai shi ga wannan, shaiɗan ne. Saboda shi shaiɗan Allah ya musu wani irin halitta ba irin halitta na ɗan adam ba, saboda daga wuta aka halicce su. Wuta ko abu ne wanda yake latif, mai taushi, ba inda baya iya kutsawa. Ko akwai wani wajen da za a ce wannan abin yayi siririn da wuta ba za ta iya wucewa ta ciki ba? Babu shi. Don haka da alamul jin da alamul mala'ika, su waɗannan duka asalin abin da aka yi halittansu da shi abu ne wanda yake mai taushi da babu inda ba zai iya shiga ba. Mala'iku an halicce su ne daga haske. Dala akwai wani wajen da saboda tsaban tsukewan shi da kankantarsa haske ba zai iya shiga cikinsa ba? To akwai wani abu kuma wanda saboda tsaban kuncinsa da cushewansa wuta ba za ta iya shiga ba? Babu shi. To amma kaga ɗan adam shi an yi shi ne da abu wanda yake sandararre mai tauri, shine ƙasa. Don haka shi baya iya irin wannan kurɗawa. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana ittikafi a dararen ƙarshen Ramadana, sai wata matan shi ta kawo masa ziyara cikin dare. Da ta zo masa ziyara cikin dare, sai ya ɗan taka mata, ya ɗan taka mata zuwa bakin haraba, sai ga waɗansu samari biyu na Madina za su wuce, sai suka hangi manzon sallama kuma suka ga mace, kuma gashi cikin duhun dare ne. Shi dai sun gane shi ne, amma macen ba a gane wace ce ba. Sai suka ƙara sauri, suna ƙara sauri, sai ce ala rusuli kuma, ya ce ku saurara, ku saurara. Sai ya ce hadhihi Safiya bintu Huyay, wannan da kuke gani matata ce Safiya. Sai suka ce a'udhu billahi, me dai kai mu zargi annabin Allah? Sai ya ce a'a, inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami, shaytan yana tafiya a jikin dan adam, duk inda jini yake iya bi ya wuce, to shaytan yana shiga wajen. Dala ko wani kankanin wajen da jini baya bi, mutum ma sai ya mutu. Duk kankantan jijiya a jikin dan adam jini yana wucewa. Akwai jijiyar da baka saka soka mata allura ba sai ta tsinke, kaurinta bai kai ta ɗauki allura ba, amma jini yana bin wajen. To har wannan kafan shedan yana bi kenan, shedan yana shiga cikin zuciya. Domin ina ne asalin masana'antar da yake harbar jini a jikin ɗan adam ta kowane kusurwa? Zuciya ne. Shi yasa zuciya ba ta hutawa, ita a cikin aiki take kowane lokaci, kowane lokaci bugawa take yi, tana tsayawa to an samu matsala. To babu inda shedan baya shiga a jikin ɗan adam. Shi yasa ya zamo daga cikin sharrinsa da fitinansa shine ya riƙa sanya wa mutum waɗansu miyagun tunani, ya raba shi da hanyar Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu neman tsari daga sharrinsa. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, sai ya ce me? Min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai sanya waswasi a cikin zuciyar mutane, al khannas, wanda yake zuwa ya tafi ya dawo. Me yasa ya ɗauki wannan sifan? Saboda duk lokacin da mutum ya ambaci Allah to zai shaiɗanin zai nesa da shi. In ka daina ambaton Allah sai ya dawo. Shi yasa aka kira shi al-khannas. Dan haka ɗan adam baya taɓa samun nisanta daga shaiɗan sai ya zamo dimin da'iman a cikin ambaton Allah yake. Wanda ya zamo dimin da'iman a cikin yawan ambaton Allah yake, to shi ne shaiɗan yake iya nesa da shi. Amma ma dama kai wasa da ambaton Allah, to shaiɗan zai dawo. Haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗi rahimahullahu ta'ala. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda shi shaiɗanin nan mai tafiya ya dawo shine dai wanda yake sanya waswasi a cikin ƙirjin mutane, kenan a cikin zukatansu. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrinsu. To Allah ya maɗaukakin sarki zai faɗi a filin alƙiyama a lokacin da ya tara halittu gaba ɗaya tun daga na farko har na ƙarshe, zai fara tuna wa shaiɗanu irin ɓarnan da suka yi a bayan ƙasa, cewa ya ma'asharal jin qad istakthartum min al-ins, ku aljanu, ku shaiɗanu, lalle kun yawaita ɗiban rabo, kun kwashi jama'a da yawa daga cikin mutane waɗanda kuka ɓatar da su. Shine ta waɗannan hanyoyi da malam ya lissafa mana. Fal yawma haqqat alaikum la'anati, sai Allah ta'ala ya bayyana musu kenan a wannan wuni a filin alkiyama, to tabbas la'antar Allah ta tabbata a kansu. Wa wajabat lakum niqimati, sannan kuma uqubata ta tabbata a gare ku. Wa sanazidukum min al'azabi bihasbi kufrikum, kuma da sannu za mu yi ta ƙara muku azaba gwargwadon kafircin ku, wa idlalikum li ghairikum, kuma da gwargwadon nauyin zunubin waɗanda kuka ɓatar wanda ba ku ba. Kenan za ku rungumi zunubin ku da zunubin waɗanda kuka ɓatar. Shine liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmi. Allah ta'ala ya ce domin waɗanda suke jagorori akan ɓata, mutane ne ko aljanu, Allah ya ce domin su ɗauki nauyin zunubinsu sannan ku a ranar alƙiyama, sannan su ɗauki nauyin zunubin waɗanda suka ɓatar da su daga hanyar Allah. Kenan duk wanda ya yi kuskure ya zamo jakadan shaiɗan ko ya zamo jakadan ɓata, to baya tsayuwa akan zunubinsa shi kaɗai, shi kanshi ɓatan da ya yi sunansa laifi. Sannan wanda ya tallata wa wannan hanyar ɓatan ya bi shi, shi ma yana da wannan zunubin wannan aikin. Allah ka kare mu. Don haka akwai hatsari mai girma ga mutumin da yake laifi kuma ya bari wani ya kwaikwaya daga gare shi. Idan mutum ya jarabtu da aikin saɓo, to In ya gagara tuba, to ya iya ƙoƙarinsa zunubin ya tsaya a kansa. Amma kar ka kuskura kuma ka zamo sanadin ɓatan wani bayan kai ka ɓata, domin zunubin zai yi wa mutum yawa. Allah ka kare mu daga kowanne daga cikinsu. Malam ya ce wa laysa lakum azab uzrun bihi ta'tadhirun. A yau ku shedanu da kuka kirayi mutane zuwa kan bata, ba ku da wani uzuri wanda za ku kafa, za ku ba da hanzari a gaban Allah. Wala malja'a ilaihi talja'una, ba ku da wata mafaka gare shi wanda za ku iya komawa ku fake. Wala shafi'a yashfa'u, sannan ba ku da wani ceton da zai iya muku ceto. Wala du'a'un yusma, sannan a yau ba ku da wata addu'an da za ku yi a saurare ku. Wala tus'alu hina idhin amma yahillu bihim minan nakali wal khizi wal wabal. Mala ya ce to a daidai irin wannan lokaci kar ma ka yi bincike ka tambayi irin abin da zai samu waɗannan nau'i ɓangare na halittun Allah na uquba da taɓewa da azabtarwa. Walihada, saboda haka ne ma malam ya ce lam yadhkurullahu lahum i'tizar, Allah ta'ala sai bai ambata musu wani hanzari da za su bayar ba. Ai kaga a wani wajen Allah ta'ala in ya kawo waɗanda suka kafirce masa, yana faɗan za su ba da hanzari, ko da su ce abin da ya sa muka yi kaza, ai mun yi tsammanin kaza ne, mun yi tsammanin kaza ne da sauransu. Amma kaga su waɗannan ba su da hanzari. Allah bai faɗi cewa waɗannan shaidanu za su ce a ga dalilin da muka ɓatar da su ba, saboda sun yi ɓatarwan ne bisa sani, kuma fushin da suka haɗu da shi na Allah jalla wa ala ta kai ga ba su isa ma su iya kawo wani hanzari a wajen ba. Don haka jagoranci akan ɓata, musiban da take cikinta ta isa. Malam ya ce wa amma awliya'uhum min al-ins, amma waɗanda suka zama majibuntan waɗannan shedanu cikin mutane, fa abadu uzran ghaira maqbul, su kan da su ba da uzuri, amma fa uzuri ne da ba za a karɓa ba. Fa qalu, da su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, da su ce ya Allah mahalicinmu, lalle mu fa da su sashin mu sun ji daɗi da sashi. Ay tamatta'a kullum min al-jinni wal insi bi sahibihi wa intafa bihi, kowane ɗaya, kowane ɓangare cikin aljani da mutum ya ji daɗi ya kuma amfana da ɗan uwansa. Kenan su aljanu akwai abin da suka amfana daga wajen mutane, kamar da su ma mutane da akwai abin da suka amfana da shi daga wajen waɗancan shaiɗanu ɗin. Faljinniyu, shi aljani, yastami'u bi ta'atil insi, yastamti'u bi ta'atil insi lahu, ya ji daɗi saboda wannan ɗan adam ɗin da ya samu ya ɓatar da shi, ya yi masa ɗa'a. Ka san kuma duk lokacin da mutum yake son shugabanci, idan har ya nemi shugabance ka kuma ka yadda ya shugabance ka, kana masa biyayya akan shugabancin, daɗi yake ji. Ba haka ba ne? Ko da yana baka hakkinka ko baya baka hakkinka, in dai ya nemi ka bashi dama ya shugabance ka, ka bashi dama, to daɗi yake ji. Kamar yadda yawanci shugabannin Najeriya suke ko, suna jin daɗi akan suna shugabantan al'umman ƙasan tare da ba sa tsinana musu komai. Sai ƴan kaɗan kaɗan ɗin ma kaɗan, amma aksarin su kan azzalumai ne, baƙaƙen azzalumai ma. Wa ibadatihi, sannan kuma da bautansa, da yawa daga cikin mutane suna bautan aljanu, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce ne bal kanu ya'buduna aljin. Allah ya ce bar da su kawai, sun kasance suna bautan aljanu ne. Aljani shi yake sa su su riƙa aikata abubuwa suna aikatawa. A saka ka yanka rago ka zubar da jinin wa aljani, a saka ka yanka kaza ka zubar da jinin wa aljani, ko duk kana bauta masa ne. A saka ka binne shi da ransa ma. Allah ta'ala ya wajabta maka salloli guda biyar a wuni, ka je garin biye-biyen malamai matsibbata, kana neman kariya ko kana neman ɗaukaka ko kaza ko kaza, a hana ka sallar la'asar. To shi wanda ya hana ka sallar la'asar, mutumin da kake gani ba shi ne asali ya hana sallan ba, shedan ne ya hana, ya sa shi hana ka wannan sallar. Da haka da kai da shi duka kuna bauta ne ga wancan shedanin. Ina fata an fahimta. Dama menene dagutu da aka ce ana bautan dagutu? Me bautan dagutu? Shine ƙetare haddi na Allah Maɗaukakin sarki wajen biyayya ma wani Allah.
To wanda aka ƙetare haddin Allah don yi masa biyayya, an riƙe shi ɗaguta, an riƙe shi abin bauta kuma bayan Allah. Don haka lokacin da aka hana ka yin sallar la'asar, ko yin sallar aka hana ka yin sallar la'asar da alwala, ko kuma aka ce ba za ka yi ba sai rana ta faɗi, duk wanda suka saka ka wannan, da shi malamin da ya saka ka, da shi aljan, da shi malamin yana biyayya ne wa aljani. Don haka duka ka koma kana bautan dukka da kai malamin, kun koma kuna bautan wancan aljanin ne, banda ko masu kiransu. Mutum ka ji ya ta karkare yana ta kiran aljani, kira kuma dama ai addu'a ne, yana kiransa ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, ya zama bautansa. Wa ta'azimahu, da girmama shi, ta yadda wani yadda yake jin tsoron aljani ba abin da yake tsoro kamar haka. Wasti'azatihi bihi, da kuma yadda yake neman tsarin sa a wajensa, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul jin ko da kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a sanya tsaro mai ƙarfi wa sama, a kuma karantar da mutane cewa aljanu halittu ne kamar su. Da idan mutane suna tafiya, idan za su yi zango a wani waje, to neman tsari ake daga wajen sarkin aljanun wajen ya ba su kariya daga mabiyansa. Abin da suke yi kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan abin da mutane suke yana ƙara wa shaiɗanin girman kai. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Haka Allah ya ce, ya ce ai yadda al'amarin yake, mutane ne da suke da wata mummunar ɗabi'a, da aka ga mutane zarata cikin maza cikin mutane, amma kuma suna neman tsari a wajen waɗansu mazajen shaiɗanu, mazajen aljanu. Wannan abin sai yana sa wa aljanu girman kai. Tuni manzo Allah sallama sai ya musanya mana haka da abin da ya fi shi alkhairi, shine duk lokacin da ka zo zaka zauna a wani waje ko zaka shiga sabon gida, sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Shikenan manzo Allah ya ce har ka gama zaman ka a wajen ka tashi kai gaba, ba abin da zai cutar da kai. Yanzu ba maganan aljani kake neman tsari da shi ba kawai, a'a, duk wata halitta ta Allah ma'abociyar sharri, to ka nemi tsarin Allah daga sharrinta. Da haka da ka zauna lafiya ka tashi lafiya. Saɓanin wancan, ka nemi tsarin shugaban aljanu ne ya kare ka daga talakawansa. To idan shi ma yana faɗa da wasu ɓangaren aljanu suka kawo musu hari, kaga sai su haɗa har da kai, ko kuma kai ba ganin su kake ba, su suna ganin ka, su zo su haɗa da kai da su su kai muku hari, ko kuma su sun hango su su tsere, ku kuma zuwa same ku a zaune a wajen su yi ta lullisa ku. Gashi kai ba gani kake balle ka tare ko karama. To ya maza sallama khairu nasihin, mafi alkhairin masu ba da shawari, sai ya ce a ku rabu da wancan ɗabi'an maguzancin. Duk inda ka zo za ka zauna ko ka yi masauki ko sabon mahalli, in da ka shiga ka zauna, ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, magana ya ƙare. Za ka zauna lafiya, Allah ta'ala zai baka kariya daga duk abin da yake wajen. Allah ta'ala ya kare mu da kariyarsa. To wannan yana daga cikin irin amfani wanda aljanu suke samu daga wajen mutanen da suke musu biyayya, shine suna bautansu, suna musu da'a, suna girmama su, har ma suna neman tsari a wajensu. Wal insiyu, su kuma mutane wani amfani suke samu a wajen aljanu? Shine yastamti'u binaili agharadihi, shi mutum yakan ji daɗi ne ta hanyar samun wani abu da yake so ya cin masa, wani buri da yake shi yake so ya cin masa, to yakan samu. Wa bulughihi, da kuma kai riskansa wa wani abu da yake so, bi hasbi khidmatil jinni lahu ba'd shahawatihi, yakan kai ga samun sashin wani abu da yake sha'awa saboda hidiman da wani aljani yake masa. Saboda wani damuwarsa kuɗi ne, to idan har zai yi shirka, aljani zai sa shi ya yi shirka ya yi, ko ya daina yin wata sallah, ko ya karya wani abu na dokan Allah, to shi aljanin zai iya zuwa ya je ya yi sato kuɗi ya kawo masa. Kana zaune ya zo ya cika maka wardrobe ɗin gidanka duka da kuɗi, ƙasan gadonka kuɗi, kwanukan matanka kuɗi, duk inda aka zauna a gidan kuɗi ne. Aljanu suna yin wannan, kuma satowa suke yi, su zo su zuba wa mutum. In kai ɗan mining ne, in ka je ka zama arne, ka yi yanka da wuta ya fita duburan abin, ko ka yanka ka yar, Saboda an ce maka kai, an sa ka je ka yi shirka, shikenan ya hana ka sallah, ya hana ka tafiya da takalmi, da dokoki iri-iri da suke sa wa mutum, ko ya hana ka kwanciya da matanka sai tana cikin jinin al'ada, duk suna yi. Shikenan in ya baka umarni kai sai ya tafi. Su sun fi mu ai ƙwazo wajen tono ma'adani a ƙasa. Annabi Suleiman alaihi salam su waye yake sa su ɗebo masa kayan ado, kayan ƙawa a ƙasa daga cikin ruwa? Aljanu. Walaha arshun azim. Ya ce ranka ya daɗe, wallahi tana da wani gado mai bala'in girma. Ya jinjina ma wannan gadon. Shine Annabi Sulaiman ya ce to ni kuma a cikin ku ayyukum ya atuni bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Cikin ku waye zai iya zuwa ya kawo min wannan gadon nata kafin ta zo ta tashi shimfiɗa hanya? Shine aka yi wannan hanyar wanda da ta zo sai ta yi tsammanin ruwa ne. Yanzu ba ana yin wannan abin ba a wutar da hankalinka. Gwada kawai ka jijjib, ashe ba nan hanyar take ba. Har a ƙasan duk ana shimfiɗa irin wannan abin yanzu. Kafin a yi wannan tuntun Allah ta'ala ya ce da ta zo sai ga ta yi haka, tana yaye ƙaurinta, tana tattara zaninta, ta ɗauka ruwa za ta shiga. Ya ka ce a sake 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 tufafinki, ai wannan wata gada ne aka shimfiɗa ta da kayan ado da aka ɗebo daga cikin ruwa. Ta ga in dukiyar ne ga inda dukiya yake, har ma taka ta ake yi. In mulkin ne ga mulkin, in zaratan ƙarfin ne ga su. Ta ce ayya, ta ce ya Allah, lallai na zalunci kaina da na zauna kawai ina ta wahala banza, ina shirka, na zalunci kaina. Amma a yanzu kan ya Allah na musulunta ni ma tare da Suleiman, na musulunta zuwa gare ka. To wannan abin da mutum yake zuwa yayi, ya daina, a hana shi yin sallah, ko a hana shi akan lokaci, ko a sa shi yin sallan babu alwala, ko a sa shi ya zubda jini, da duk wani ayyuka na saɓan Allah a lokacin da yake neman wani abu, musamman su masu aikin ma'adanin, in yayi wannan sai ya samu. Tun da ka yi da'a ma waɗannan aljanun, ka musu bauta, ka yi wa Allah shirka, to zuwa da su yi su ɗebo abin daga cikin ƙasa sai su zo su zuba a raminka. Da haka ana ƙwarzanawa kawai sai a yi ta ɗebo kaya, sai ka ji ana kai ramin wani akwai kaya. Aljanu ne suka ɗebo daga wani suka zuba masa. Saboda me? Saboda ya musu abin da suke so, ya zama arni. Yana zuwa kuna sahu da shi a masallaci, amma cikakken arni ne, da shi da Fir'auna duk matsayinsu ɗaya, ba abin da ya bambanta su. Allah ya shiryar da mu. To wannan na daga cikin abin da yake hidiman da shaidanu suke yi wa mutane, kai har ta fuskan buƙatuwa na ɗan adam suna yin wannan abin. Yanzu wani shi da matarsa bai iya biya mata buƙata, amma a rana zai iya lalata da mata 5 zuwa 10. Tunda aikin saɓo ne ya yi wa shaiɗan ɗa'a akan wannan, to shi shaiɗan ɗin da ya zo ya shiga jikinsa lokacin da yake ƙoƙarin lalata da wata, sai ya ji ƙarfi da zai iya biya mata buƙata, zai iya biyan buƙatar shi tare da ita. Amma matansa na gida kullum ana shari'a, wata tana kumfulan yayi sati guda, wata yayi sati 2, wani yayi an yi sama da wata, wata wata kaza, ba wani mu'amalan auratayya tsakaninsu, amma a waje kullum zai yi 5, 10, 8. Duk sharrin shaiɗan ne. Duk yana daga cikin abin da suke yi wa mutane a lokacin da suke zama suna musu biyayya. To shine irin jin daɗin kaga mutum ya cimma burinsa na abin da yake so na sha'awa. Malam ya ce fa innal insi ya abdul jinni, lallai kenan shi wannan mutum yana bautan wannan aljani, fa yakhdimahu aljinniyu, shi kenan shi kuma wannan aljani sai ma wannan mutum hidiman da yake so, wa yasilu lahu minhu ba'd al-hawa'iji ad-dunyawiyya, sai kuma aljinin yayi masa kai kawo wajen samar masa da sashin waɗansu buƙatunsa da yake da shi na duniya. Ai hasala minna min adh-dhunubi ma hasala wala yumkinu radd dhalika. Kenan su mutanen da kansu za su ce lallai mun samar, mun aikata abin da muka aikata irin na zunubi, wanda kuma a yanzu ba za mu iya tunkuɗe mu kanmu wannan ba. Tabbas su da kansu za su ba da shaidan sun aikata. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, Sannan kuma gashi ka kai mu a gidan duniya, abin da ka ɗiba mana na kwanaki da abin da za mu yi mun kai wannan matakin. In wani samun abin duniyar ne, abin da ka ɗiba mana mun kai. Sannan kuma duk inda ka ce mana za mu zo mu haɗu, yanzu gashi an zo an haɗu. Eh, ko akwai wanda ya isa ya zame? Wallahi duk yawan mutane tun daga na farko har na ƙarshe ba wanda ya isa ya gudu bai tsaya a gaban Allah ba, sai dai ba a halicce shi ba. In dai an halicce shi, ko tun daga cikin uwarsa ya mutu, wallahi sai ya je gaban Allah, kuma ba ɗaya da ya isa ya ɓuya. A duniya ne cunkoso yake sa wani ya ɓata a rububi, amma lahira babu maganar mutuwan yawa. Billahi lazi kowa wa kansa dai ji. In yayi tsiya shi kaɗansa dai ɗanɗana kuɗansa. A lokacin zai yi tsammanin ma ba wanda yake cikin azaba in ba shi ba. Amma duniya ne in ana dukan wani, ana dukan kan aka fara dukan wani har ka iya dariya. Can ba wannan maganar, wallahi babu shi. Lahira ba duniya ba ne. Allah ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Wa qad wasalna al-mahall alladhi tujazi fihi bil a'mal. Haƙiƙa yanzu gashi mun isa mahallin da a nan ne ake yin sakamako a cikinsa da ayyuka. Faf'al bina al'ana ma tasha'u. Kenan su da kansu za su ce, ya Allah, ka aikata abin da ka so da mu. Wa hukum fina bima turidu, kai hukunci a cikin tsakaninmu da abin da kai nufi. Faqadin qata'at hujjatuna, domin hujjar mu ta yanke. Walam yabqa lana uzrun, babu wani uzurin da ya rage tare da mu. Wal amru amruka, da haka al'amarin naka ne. Wal hikmatu wal hukmu hukmuka, hukunci ma dai abin da ka hukunta. Wa ka'anna fi hadha al-kalam minhum naw'un min tabarru'in wa taraqquqin. Mala ya ce cikin wannan kalaman nasu kai ka ce kamar akwai wani nau'i na kaskantar da kai da kuma zuciyarsu ta tsinke. Walakin fi ghairi awanihi, sai dai in ma hakan ne to ai sun yi shi a lokacin da ba lokacin sa ba. A duniya ne ake nadama a gyara, amma in aka tafi can shikenan magana ya kare. Walihadha hakama fihim bi hukmihi al-adil, saboda haka Allah ta'ala ya hukunci cikin su da hukuncinsa na adalci, alladhi la jura fihi, wanda babu zalunci a ciki. Faqala, sai ya ce to tunda kun gama bayanin ku kuma kun kafa wa kanku hujja, to annaru maswaakum khalidina fiha, wuta ita ce makomar ku kuma dawwama a ciki za ku yi, ba maganan fitowa. Malam ya ce walamma kana hadha al-hukmu min muqtada hikmatihi wa ilmihi, kasancewar wannan hukunci hukunci ne da aka yi wanda yake hukunta tabbatar da hikimar Allah da iliminsa. Khatamal aya bi qawlihi, sai Allah ya cike ayan da faɗinsa, inna rabbaka hakimun alim. Duk wannan bayani da Allah ta'ala ya yi mana, Allah ya ce ka sani lallai Allah Ubangijinka gwani ne kuma masani ne. Fakama anna ilmuhu wasi al ashiya'a kullaha wa ammaha, kamar yadda ilimin Allah madaukakin sarki ya yalwaci kowane abu kuma ya game shi, fa hikimatuhu, to hikimarsa ita ma kazalika shamilatul ashiya, ta game komai, wa ammata wa sa'ata, ta game komai, ta mamaye komai da komai, ta yalwace shi. Don haka duk yadda kake ganin wai zaka iya kaiwa zama ka yi tunani, ka iya ganin akwai gyara a cikin wani halitta da Allah ya yi, ko cikin wani hukunci da Allah ya yi, ko cikin wani labari da Allah ya yi, ko cikin wani tsari da Allah ya yi, wallahi dai ka gama haukanka kawai. In ka gama kanka yi ta ciwo, baka gano komai ba, ba abin da zaka fahimta na gyara a hukuncin Allah. Gwani ne yayi, duk wani wanda kake jin shi gwani ne, bai zama gwani ba sai da Allah ya san masa gwanantaka ɗan ƙanƙani. Amma gwani shine Allah. Shi yasa duk abin da ya akwai hikima. Ba za ka zama musulmi ba sai ka sallama akan wannan. Idan halitta ne kowace iri ce, ka gano hikiman halittan baka gano hikimanta ba, ta burge ka bata burge ka ba, dole ka yadda akwai hikima a cikin halittan nan, kuma hikiman ya kai ƙarshe. Kana fara tunanin me yasa aka halicci abu kaza, to ka zama daƙiƙi. Yanzu kana tuhumar Allah bai da hikima kenan. Shi yasa da wani babban babban mutum a arewacin ƙasar nan ya taɓa cewa bai san me hikiman halittar sauro ba, da wani malami ya masa raddi, wai kuma sai mutane suna mamaki. To in ba daƙiƙi jahili ba, mahaukaci wanda bai san me zo duniya ba, Allah ya halitta ka ce baka san hikiman yi ba, wani irin shashasha ne kai? Kai da ka ci gyaran Allah kenan? Ai duk abin da ka gani na halittun Allah da tsarin da aka halitta, Ko hankalinka ya gano ko kar ya gano, hikima ne cikakkiya a cikin wannan abu. Cikakkiyar hikima fa, ba hikimar da take da tawaya ba, cikakkiyar hikima ne a ciki. Kai ne tun da daƙiƙi ne baka gasa ganowa, sai ka haƙura da daƙiƙancinka. Hakanan duk wani hukunci da Allah ya yi a cike yake da hikima. Duk lokacin da wani shashasha ya bi ta yan iskan arna yana ganin wai akwai wani hukuncin da aka yi da ba haka ba ne hukuncin ya kamata, to ya zama arni, kuma ya tabbata daƙiƙi ne shi. Duk hukuncin da Allah ya yi na abin da ya bambanta tsakanin matsayin mace da namiji da matsayin kaza da kaza, da Allah ya ce wa mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, in kaga babu hikima ka zama arni. Babu sauƙi a waɗannan matsalolin. Duk waɗannan matsalolin da kake gani, mutum na tunanin wai cewa akwai gyara a lokacin ya zama arni. Da haka matsala ta aƙida ba ta da sauƙi. Duk abin da ya shafi hakkin Allah to kai taka tsantsan da shi. Komai na Allah akwai hikima, kuma hikiman da ya kai makura. Hatta da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wuta da aljanna, hikima ne. Sanya mai sabo a cikin wuta za a sa shi ne saboda cikakkiyar hikima ta Allah Maɗaukakin sarki da kuma adalci. Sanya wanda ya da'a wa Allah a aljanna hikima ce cikakkiya, kuma don Allah ya tabbatar da falalarsa. Yadda nusus ɗin shari'an nan suke haka suke, ba a musu kuskure ma. Irin waɗannan abubuwan kana taɓa su arne da ka zama, kana taɓawa ka zama arne. An ce mace ta zauna a gida an ta yakinta, to ka zama arne. An ce a gado namiji kaso biyu mace ɗaya, ai bai kamata ya ka zama arne. Duk haka abubuwan suke. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. To yadda kuka ji ɗin nan a wannan aya da ta gabata, Allah ya ce haka nan muke jibintar da sashin azzalumai ga sashi saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Aiwa kama wallainal jinna almarada, kamar yadda muka shugabantar da kangararrun aljanu, wa sallatnahum ala idlali awliyaihim min al-insi, sannan muka ba su iko akan batar da masoyansu daga cikin mutane. Wa aqadna bainahum aqdul mawalati wal muwafaqa, sannan muka a tsakaninsa muka kulla kulli ta alaka na jibintar al'amarin juna da kuma yin tarayya akan manufa ɗaya, bi sababi kasbihim wa sa'ihim bidhalika. Wannan ya faru ne saboda irin aikin su da kuma ƙoƙarin da suka yi akan hakan. Kenan su suka zaɓar wa kansu, sai Allah ya yi me ya ba su. Dama haka Allah madaukakin sarki ya tsara, duk abin da mutum ya jibinta wa kansa sai Allah ya jibinta mishi. Duk abin da ka mai da hankali a kansa to ya Allah ya baka shi. Ka je kai ta fama, in ka zaɓar wa kanka alkhairi ka nuna kake ƙauna, Allah madaukakin sarki zai buɗe maka ƙofofin alkhairi sai su yi ta zuwa maka. In sharri ka zaɓar wa kanka, Allah sai ya sauƙaƙe maka sharri, kai ta wahala, kai ta aikata sharrin, mutuncinka na zubewa idan jama'a, darajanka na faɗuwa a wajen Allah, har daga ƙarshe mutum ya mutu ya je faɗa ya koma zuwa ga azaba. Malam ya ce kazalika min sunnatina, Allah ta'ala yana bayyana mana kenan haka nan ne cikin sunnar Allah, an nuwalli kulla zalimin zaliman mithlahu, shine mu shugabantar da wa kowane azzalimi da azzalimi dan uwansa. Azzalimi irin sai shugabance shi, kamar yadda ake ta mafi yawan abin da yake faruwa a ƙasar mu kenan. Ai azzaliman talakawa su suka jawo sauran talakawa azaba a Najeriya, ba haka ba ne? Saboda su ba ruwansu da zaɓen waye cancanta, damuwarsu me za a ba su. Kaga sun yi zalunci. Haramun ne a musulunci ka mara baya ma wani mai neman shugabanci saboda abin da zaka samu na duniya. Haramun ne, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne duk wanda ya mara ma wani mai neman shugabanci baya saboda abin da zai amfana da shi na kansa na duniya, to ya ci haram, kuma yana cikin mutanen da za su fada mafi munin matsayi a ranar lahira. Nassin hadisin manzon sallama ya bayyana wannan.
To kaga abin da mutum yayi sunansa me? Zalunci. To ya Allah ya bashi shugabannin wanda suka fi shi zalunci. Sun baka taliya bata ishe ka dafawa ranan ba, sun riƙe maka katin dandazon taliyoyi daga can, ka shekara 4 kana ɗiban kwakwa. Eh, ka ci kwakwa, ka sha kebul, an wuce kebul har an koma rodi, daga rodi an koma duka da guduma. Najeriya kenan. In ka ji ana ce ba kuɗi, to talakawa ne za a su amfana da abin. Amma abin da su mutrafun ɗin da za su yi sha'aninsu, ba maganar talauci a Najeriya. Ko kai a da kake gida Najeriya baka zuwa ƙasashen waje. Don Allah yanzu a tsarin yadda rayuwar mutanen da suke kan madafun iko na Najeriya, kai kaga akwai babu a ƙasar nan? Ta ina babun yake? Ai babu ta yadda zaka cewa akwai babu a Najeriya. Amma in ka dawo ka kalli kuma abin da za a yi don amfanin al'umman ƙasa fa, kai ka ce duk duniya ba inda ta kai Najeriya talauci. Abun kenan ake tafiya. Don haka talakawa azzalumai sai ‘yan kaɗan, shi yasa suka yi zalunci, suka zaɓo wanda suka fi su zalunci. Don haka ake ta dukan juna. In kun gyara za ku ji abin da malam zai faɗa mana a cikin tafsirin nan. In aka gyara da aka gyara daga wajen Allah jalla wa'ala, al'amari zai saitu. Ai al'amarin a hannun Allah yake, amma sai kun nemi abin. A ƙarƙashin wancan aya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Duk abin da mutum ya zaɓa ya mai da hankali a kansa, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya jibinta masa aro, sai ya samu ƙwarewa a kai. Yanzu da ga mutum kamar ba zai iya ƙirƙiro wani abu ya ƙera ba, amma in ya mai da hankali akan ƙere-ƙere, daga ƙarshe ba sai ka ga ya ƙirƙiro wani abin da duk duniya ba sai hankalinta ya koma kan abin, ya aka yi wannan har ya iya samar da wannan abu. Me yasa? Abin da ya mai da hankali kenan, sai Allah ya buɗe mishi ƙofofin yin abin ya ci gaba da yi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce to dama sunnar mu ce mu jibintar da mu shugabantar da azzalimi akan azzalimi ɗan uwansa. Ya uzuhu ila sharri wa yahuthuhu alaihi, ya riƙa angiza shi zuwa ga sharri, yana zaburar da shi akan aikata sharri. Wa yuzhidahu fil khairi wa yanfirahu minhu, ya riƙa nisantar da shi daga alkhairi, yana koransa daga aikata alkhairi. Wa dhalika min uqubatillahi al'azima. Malam ya ce wannan yana daga cikin uquba da Allah madaukakin sarki yake saukarwa bayi, uquba wacce take mai girma, ash-shani'u atharuha, wanda gurbin uquban yayi muni, albaligu khataruha, wanda kuma hatsarin ta ya kai makura. Wa dhanbu zalim, wanda zunubin zunubi ne na azzalim, fa huwa allazi adkhala darara ala nafsihi, domin shine da kansa ya shigar da cuta wa kansa, wa ala nafsihi jinniyan, kuma a cikin zuciyarsa akwai aljanin da yake ƙara zuga shi. Da haka wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi, shi Allah mahaliccinka bai zama mai zaluntan bayi ba. Wa min zalika anna al ibada idza kasura zulmihim, saboda haka su bayi idan zaluncin su ya yawaita, wa fasadihim da barnansu, wa man'ihimul huquqal wajiba, suka ƙi su sauke hakki na wajibi da Allah ya wajabta musu, to a lokacin sai su ga daidai da su. Walla alaihim zalama yasumunahum su al'azabi, sai Allah ya shugabantar musu da azzalimai su yi ɗanɗana musu mugunyar azaba. Wa ya'khuduna minhum bizulmi, kuma su riƙa damƙansu da zalunci, wal juri da mugunta, abu afu ma muni min huquqillah. Kun ji ko? Su wa'annan azzaliman in suka zo, in suka tashi ɗanɗana wa azzalimin talaka uquba, to da su ninninka masa azaba ninkin ba ninkiyan haƙƙin Allah da ya hana. Sai ka hana haƙƙin Allah ɗaya, shugabanka ya hana ka haƙoƙinka guda 10. Ka gani malam gashi nan ya rubuta, gashi kuma muna gani a Najeriya yadda muka yi wa mutane suke wasa da haƙƙin Allah, gashi Allah ya haɗa su da kangararru marasa tausayi wanda ba sa jin ihu. Yadda ka san mala'iku masu tsaron wuta, kurame, bebaye kuma makafi, abin da suka iya kawai duka. Shi yasa malam ya faɗi wannan, ya ce wa ya'khuduna minhum bizulmi wal juri abu'afu ma mana'u min huquqillah. Waɗannan wanda da Allah zai shugabantar muku akan ku in kuka hana, kuka ki ba da haƙƙin Allah da ya wajabta muku, To dai shugabantar muku da azzaluman da su riga ɗanɗana muku azaba, suna damƙar ku da zalunci da mugunta ninkin ba ninkin abin da kuka hana na haƙƙin Allah wa huquqa ibadihi da kuma haƙoƙin bayin Allah ƴan uwanku, domin wani shi yana samun wannan jarabawa ne saboda ya hana haƙƙin ƴan uwansa. Ala wajhin ghairi ma'jurin fihi wala muhtasibina. Abin bai tsaya a nan ba, kuma uquban da shugabannin suke ɗanɗana muku, suke zaluntan ku, suna zaluntan ku ne ta fuskar da ba wani ladan da za ku samu akan zaluncin da suka yi muku, kuma ba kwa ma tsammanin ladan, domin dama kuma zuciyanku ba ta da kyau, kuma ba kwa son a gyara. Shi yasa da yawa daga cikin waɗanda suke ganin ana zaluntarsu a Najeriya suke maganganu, suna ɓata wa kansu lokaci ne, domin su ma a wannan yanayin suke. Duk ƙugin da suke da kokawan da suke saboda su ba a yi da su ne. Amma yanzu wani ko ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ne ya ce ya bashi kwamiti akan gawayi, to ba zai sake zagi ba, kuma in ya riƙa gane zawa ƴan uwansa azaba, ya fi wancan na saman ma mugunta. Ba haka yake faruwa ba? Talaka ne fa zai zo ya kama motan ɗan uwansa talaka, ya ɗauko katako, ya yi cune, ya ga yadda za a yi a samu a ƙwace katakon a yi gwanjon shi, shi a bashi 10,000, wancan ya riƙe kuɗin motan kayan duka duka ba uban gidansa da a tura wa kuɗin, shi bai wuce ci 10,000 a ciki ba. Kuma an jima an kira hayya alal salah hayya alal falah, su zo masallaci da wanda ya ƙwace kayan shi. To yanzu wannan dan shugaba ya zalunce shi, ta yana zai samu lada? Ya yi tsammanin akwai wani ladan da zai samu? Ai muguntar shi ta fi ta wancan ɗin. Haka ake tafiya a cikin abubuwan, kawai sai dai Allah ya kawo mana, ya ba mu ikon gyarawa, amma abubuwan ba a kamo hanyar gyara ba. Malam ce kama annal ibada idza salahu wastaqamu, kamar yadda su bayi idan suka gyaru, suka tsayu, suka daidaitu, asalaha Allahu ri'atahum, to Allah ta'ala shine zai kyautata musu shugabanninsu. Don haka idan kuka bi duk hanyar da za ku bi kuna ganin shugabanni sun ki gyaruwa, to ko ku gyaru. Kuna gyaruwa, Allah ta'ala zai tirsasa waɗancan sai sun canja, ko suna so ko ba sa so. Riƙonku da hanyar Allah, Allah ba zai shugabantar muku da azzalumai akan ku ba. Amma in kuma kuka ƙi bin Allah, to Allah sai ya bar su su ta gana muku azaba. Waja'alahum a'immata adlin wa insafin, sai Allah ya sanya shugabanninku a dalilin gyara ayyukanku da kuka yi kuka daidaito akan hanyar Allah, sai Allah ya sanya shugabanninku su zamo shugabanni ne na adalci, masu insafi, sanya abu yadda ya kamata. La wala ta zulmin wa atisafin, ba za su zamo shugabanni na zalunci da mugunta ba. Ina fata an fahimta. To wannan ishara ne zuwa gare mu. Karka ce wai ƙasan tana da yawa, to mu iya nan a garin Gumo don mun gyara me zai canja? A'a, bawan Allah, ai a garin ma akwai shugabanni, ba haka ba ne? Sannan yanzu kana ji a dalilin al'umman gari ɗaya Allah ba zai iya canja akalan shugabancin ƙasan gaba ɗaya su zama mutanen kirki ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne da zai gagara Allah ba. Ha, shin ba Allah ne ya ce wallahu ala kulli shay'in qadirun ba? Ala kulli shay'in fa, kulli shay'in, kalmar da na kira ta zo, kar ka cire wani abu babba ko ƙarami, duk abin da kake ganin ba zai yi ba, Allah mai iko ne a wajen zai yi wannan abu. Komai. Kuma isharori za su kare ne a waje a gare mu. Nan fa aka samu wani adawa ta shiga tsakaninsu, shi yana gwamna, wancan yana aiki a ma'aikatan ilimi. Aka ɗan samu rashin fahimta tsakaninsu. Gwamnan da ya tashi kakkaɓo shi, bai ajiye shi ba, ya mai da shi malami ya aji. Abin da ya masa kenan. Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya nuna to bari ya nuna ma gwamnan ikonsa. Da ya tashi shi kuma ya kakkaɓo gwamnan, sai ya ɗauko wanda a mai da shi malamin, sai aka mai da shi kujeran gwamnan, shi kuma gwamnan aka sauke shi ƙasa. Ina ruwan Allah? Yana ji yana gani haka ya handin over Na shugabancin gwamnati ma wanda yake ganin kaskantaccen kaskantacce ne bai isa ba, Allah ya nuna masa shi ko mai iko ne. To al'amarin Allah kawai ka bar masa kayansa, ka yadda shi mai iko ne akan dukkan komai. Kuma wallahi fahimtar cewa Allah mai iko ne a dukkan komai, inda mutane suna da yawan hakaito wannan a al'amarin a cikin rayuwarsu, babu dalilin da wani zai yi wani girman kai. Wai da Allah mai girman kai yana yin girman kai ne saboda me? Saboda yana ganin yafuwa ne. To abin da kake jin kafi shi da shi, Allah mai iko ne ya zo ya bashi sama da naka. To akan me zaka masa girman kai? Me mutum kahu mai hasada ma ba zai yi hasada ba, domin kana hasadan ne saboda ni'iman da Allah ya mawa ne. Rashin yaddanka Allah mai iko ne akan dukkan komai, kai yanzu baka yadda Allah zai iya baka wannan abun ba, da haka yasa har kake jin haushin kaga wani da shi. Amma ka yadda Allah mai iko ne akan samar maka da wannan abun, shikenan babu dalilin da zaka masa hasada. Kai ma Allah zai baka naka, ka je ka nema a wajen Allah. Haka masu ɗeba tsammani, ɗaya mai tsammani mutum bai yadda Allah mai iko akan dukkan komai ba ne. Amma an ba haka ba, kana da rai da lafiyanka, akan me zaka ɗebe tsammani akan wata ni'ima da Allah ya ma wani, ka ji cewa kai ka rako shi ne? To in ka karar da zuciyarka da cewa ka rako wani, to wallahi da ka zama ɗan rakiya. Haka da ka gama wahala a duniyan, sai dai lokacin zakka a baka, in an tashi rabon geron azumi a baka, da haka da ka gama rayuwarka. Ka zama dan Allah ya baku mu samu. Amma ka yadda Allah mai iko ne na kai ma yadda kake ganin wane da shi, kai ma Allah mai iko ne ya baka, kai ma ka ba mu wasu. Shikenan magana ya ƙare. Sai ka ga yadda Allah ta'ala zai buɗe maka ƙofofin rahamaniyarsa, ni'imomi su zo maka ta yadda baka yi tsammani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Ina ga insha Allah saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a wannan gaba ɗin. Abinda muka karanta muka dace da daidai, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a ciki, ya amfanar da mu. Abinda yake na kuskure, tuntuɓen harshe, ƙarancin ilimi, shi ɗin da muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya kuma ba mu ilimi mai albarka, ya amfanar da mu da abin da ya ilmantar da mu. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara ayyukanmu don mu ma mu samu ɗanɗanon zaƙin samun shugabanci na gari. Allah ka ba mu ikon gyara ayyukanmu. Allah ka kare mu daga zalunci a cikin wannan ƙasa daga sama har ƙasa. Allah ta'ala ka kare mu daga zalunci daga sama har ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu cikin bayinka waɗanda suke islahi ba waɗanda suke ifsadi ba. Allah ta'ala ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta mana, ka gafarta wa malamanmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa malumanmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyalanmu da zuri'armu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa ƴan uwanmu da masoyanmu. Allah ta'ala ka sa mu wanye da duniya lafiya, ka mana albarka cikin wannan damina, ka kare mu daga dukkanin abin tsoro da abin ƙi da ke cikinta. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة مأوانا ومصيرنا. وصل الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.
Allah ya saka.
آمين.